To wato abin da ya faru shine, wato akwai wasu magada wanda suka kawo ƙorafi akan kuɗinsu na gado da ba a ba su ba. To wato akwai kuma wasu magadan wanda su an riga da an biya nasu kuɗi ne ya mato. A ƙa'ida lokacin da aka yi wannan wato hukunci na gadon, za a rinka biyan kuɗin a ainihin ofishin babban lauya Nasiru Ɗangiri, wanda ainihin babban lauya ne na ƙasa, kuma a nan ofishin shi yake a nan Kano. So sai ya kasance su wa'annan magada ba a ba su nasu kuɗin ba. To da suka kawo ƙorafi, sai muka bincika, sai muka gano cewa akwai lauya mai suna Barista Dalhatu Usman Shehu, wanda shi kuma wannan barista mutumin da yake da zai biya wannan kuɗin 1,100,500 ne. Ya ɗau kuɗin ma ya ba wa shi lauyan cewa ya je ya biya ga wannan ofishi na shi wannan babban lauya Nasiru Ɗangiri, Barista Nasiru Ɗangiri, Senior Advocate of Nigeria ne. So sai ya kasance maimakon ya je ya kai kuɗin nan, sai ya kashe kuɗin.
Shi lauya.
Shi lauya sai ya kashe. To kaga tun daga nan wajen an samu laifi, an samu cin amana, saboda wanda yake wakilta ya ba shi kuɗi ya je ya kai, amma kuma ya ci amana. Kaga an samu cin amana a nan. Sannan kuma kuɗin nan ba nasa ba ne ba, na magada ne fa aka ce je ya biya a cikin wannan can ba, bai je ya biya ba. To kaga anan ma kuma an sake samun wani laifin igin na ya kashe kuɗin da ba nasa ba, ya cinye su. Na da muka zo muke bincike, sai muka ga wannan, sai muka gano wannan. To sai kasance sai ya ce mana don Allah a bashi dama, a yi haƙuri a bashi dama, zai biya wannan kuɗin. To a lokacin an bashi duk damar bikin da za a bashi. Duk wannan ana yi ne fa kafin ma na zo aka fara yin, aka kawo ƙorafin, tun kafin na shigo aka fara yin ƙorafi.
A wace shekara aka fara shi?
Wato shi kanshi judgment din ma, ainihin hukuncin da kotu ma ta yi, an gaya min cewa tun shekarar 2017 ake. Kaga ana maganar shekara wajen 4 kenan yanzu.
Shi kansa hukuncin kotu.
Hukuncin da aka yi. So kaga kuma kuɗin nan sun daɗe, tunda an bashi, an riga da an bashi kuɗin tintini. Wato sun daɗe suna neman haƙƙinsu ba su samu ba, ana ta ja musu rai sai da suka zo na. To kamar yadda nake gaya maka, da ya zo ya ba da haƙuri, har ya rubuta undertaking, wato ya rubuta alkawari da kansa cewa zai kawo kuɗin nan rana kaza zai kawo, bai kawo ba. Aka sake sa shi ya sake rubuta wani na biyu, shi ma bai kawo ba. Har ya sake rubuta na uku, duk da haka ne bai kawo kuɗin nan ba. To sai daga baya sai ya zo mana da risiti na wannan ofisin shi babban lauya Nasiru Ɗangiri. Sai ya kawo, sai ce ai ya ma tuna, ashe mantawa ya tuna fa, ashe ya biya kuɗin nan, ga risiti ma ya gani.
Wannan tsawon lokaci da aka
Duk wannan tsawon lokaci bai tuna ba, sai daga baya bayan an zo an fara bincike a nan. Dawo da ya kawo wannan risiti ya ba su, to shine daraktan da yake binciken nan sai ya kawo ofis ina, sai ya zo ya ba da labarin case ɗin. Sai na ce na karɓi file na duba na gani, sai na ga wannan receipt ɗin. Sannan kuma sai kasance akwai sauran rasitai na ainihin wannan ofishin shi babban lauya Nasiru Ɗangiri. To sai muka fahimci cewa akwai bambanci tsakanin receipt ɗin da shi wannan lauya Alhatu ya kawo mana da kuma resitin sauran rasitai na shi can ba ɗin ita Nasiru Ɗangiri. Saboda haka sai na ce mishi ya rubuta takarda ga ofishin Nasiru Ɗangiri, tabbatar mana wannan risitin nasu ne. Da aka rubuta takarda, sai ku suka yi mana, suka mana amsa, suka turo, suka ce wannan risiti ba nasu bane ba, bogi ne, ba nasu bane ba. Har suka rinka cewa in kuka duba ga ainihin yadda risitin ne yake, gashi kaza, gashi kaza, in ka kula da wuri kaza ba daidai bane da wannan din wanda aka kawo. Saboda haka sai muka tabbatar cewa ya kawo mana takarda ta bogi. To wannan shi ma babban laifi ne a cikin kundin laifuffuka na jihar Kano, domin ainihin kotu za ta iya ba mutum shekara 14 in aka same shi da wannan, aka tabbatar da wannan laifi a kansa. To da muka ga wannan, sai na ce to gaskiya wannan abu ne wanda ba zan bari ba. Ana magana akan kuɗin magada, tun da ya karɓi kuɗin ya cinye, babu abin da ya ba su. Ya ce to ni kuma wannan dole ne sai mun kwato musu haƙƙin su, ko lauya ne ko ba lauya ba, ko ma wane ne, sai na fara ainihin saka izina, sai na fara amfani da wannan case ɗin mutane su sani. Kaga dai lauya ne dan uwana, tunda ni ma lauya ne. Amma dan yawwa, ai ba ma tauna tsakuwa ba, ai abu ne wanda yake wato mutane dai su sani, ko ma wane ne, ko dan uwana ne ya ci kuɗin wani aka kawo shi, wallahi sai na hukunta shi, ko dan uwana ne.
Barantana kuma wani colleague, wani abokin aiki. Ka fahimta? To dalilin da ya sake nace sai an kai shi kotu. A nan muka sa shi sai da ya rubuta statement ɗinsa da komai, sannan muka haɗa muka tura kotu. Da aka je kotu, lauyansa bayan an gabatar da shi a gaban kotu, lauyansa ya nema a ba da shi beli. Kotu ta ba da beli, amma bai cika sharaɗin beli ba. Sai da aka kai shi gidan kurkuku ya kwana, sannan washe gari da ya zo ya samu ya cika sharaɗi aka, kamar yadda na ji, bayan ya cika sharaɗi sannan kotu ta ba da shi. To amma kes yana nan a kansa, za a ci gaba da shari'a akan wannan laifuka da ya aikata. Kuma wannan kuɗi da ya ci na marayun nan kobo ba zai ciwo ba, sai mun kwato musu haƙƙinsu insha Allah. Bana tana kuma gashi dama magana tana gaban kotu.